Kawo mu wannan gari na Konni, wato local government, Tawa State, a nan Jamhuriyar Nijar. Birnin Konni aka yake. Birnin Konni, Jamhuriyar Nijar, a kuma jihar Tawa. So sannan wannan gari muna masa fatan alkhairi da kuma wannan gidan rediyo na Sarauniya. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara masa albarka. Kuma wannan gari na Konni muna masa fatan alkhairi da masu mulkin ciki da talakawa da maza da mata da yara da manya, duka muna masu fatan alkhairi. To al'ummar garin Konni, Birnin Konni, ba mu zo wannan gari domin mu gaya muku bakan magana ko tozalta wani ko zagi ko cin mutunci wa kowa ba. Mun zo ne mu karanta littafin wanda ya halicce mu. Na farko, kai da ganin kanka ka san cewa ba kai kai kanka ba, akwai wanda ke control ɗinka. Wannan ko ba a jama kowace aya ba, hankali kaɗai wanda Allah ya yi ma na ratse ma mota ya gano cewa kai ɗinnan ba kai ke da ikon kanka ba. Domin da kai ke da ikon kanka, kowace buƙata za ka iya biyawa kanka. To tun daga halittarka ka gano cewa akwai wani abu wanda kana da buƙata amma Allah bai maka ba. Ba wanda zai ce duk abun da yake so a ransa haka Allah ya yi shi, daga tsarin halittar shi zuwa tattalin arzikin shi zuwa lafiyar shi, ba wanda zai ce dama shi haka yake so ya kasance. Kuma zowa duniya kan shi ba kai kai niyya ka ce bari ka zo duniya ba, a'a, an so ne kawai ka zo sai ka ganka cikin duniya kuma a wannan lokacin. Tunda da za a yi shawara da kai irin matsaloli da ake ciki yanzu, yadda duniya take cikin matsalar tsaro da matsalar tattalin arziki, da za a baka shawara a ce a wannan lokacin za a kawo ka, za ka ce a'a. To amma Allah bai so ka wanzu a cikin duniya ba sai yanzu ya so a ganka. To kenan za ka gane akwai wani wanda ke control ɗinka, ba kai ne za ka yi abin da ka ga dama ba. A'a, halitta ka aka yi, kuma za ka saurari wanda ya halicce ka ya ce kaza yake so ka yi, kaza kuma baya so ka yi. In kana so ka gama lafiya, sai ka yi abin da ya sa ka. Kuma tsakanin kai da waɗanda suke ƙarƙashin kama, ka sani akwai ɗa'a, akwai biyayya, duk da ba kai ka yi su ba. Mu ɗauka ‘ya'ya. ‘Ya'ya kai ka haife su, amma ka san ba kai ka halitta su ba. Lafiyar su tana hannun Allah, rayuwarsu tana hannun Allah, komai nasu control na hannun Allah. Amma kakan ba su umarni dalilin haƙƙin nan na haihuwa, ka ce yi kaza, kuma yaro dole ya yi. In ya ƙi kuma ka hukunta shi. Kuma idan ka zo hukunta shi dalilin ya ƙi abin da ka sa shi, kowa bai goyon bayan yaron, kai ake goyon baya. To me ke akwai tsakaninka da shi? Haƙƙi ne na haihuwa, ba na halitta ba. Haka ga mata nan suna ta yawo a duniya, ba wadda za ka je ka tadda ka ba ta umarni sai wadda aka yadda aka yi taro aka ce to tana ƙarƙashin ka yau, an yadda, iyaye sun yadda, to akwai haƙƙi na aure kenan. To daga nan sai ka riƙa bata umarni ka ce ki yi kaza, kuma kaza kar ki yi. Kuma in ta ce dole sai ta yi abin da take so ba abin da kake so ba, za ka yi fushi, kuma danginta za su taru, har ubanta sai ya ce baki da gaskiya. Me ke akwai tsakaninka da ita? Haƙƙi ne na aure, ba na halittawa ba ne. Aure ne kawai na yarjejeniya, wanda yau ɗin nan aka zuciya da biron dala 10 sai a hwasa auren. Ko bai hwasuwa? Biro na dala 10 bai ma karewa. Ana iya hwasa auren da shi. Duk taron da aka yi, an zo an kashe kuɗi, jama'a sun zo an tara motoci, komi, kawai kana iya fasa magana cikin minti 1 ka gama. Amma kuma dole ta yi abin da kake so, saboda mi ke akwai? Akwai wannan ajanda tana ƙarƙashin kulawarka. To sai mu dawo kan shi Allah kuma, shi ya halitta ka, ya samar da kai daga babu. To shi kuma sai ya kafa ma doka, ya ce yana son kaza, don ya ce wallahu akhrajakum min budun.
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
To mu saurari magana, ya ce wallahu akhrajakum, Allah shine ya fiddo ku, min buduni ummahatikum, daga cikunnan uwayenku, a lokacin la ta'lamuna shay'an, ba ku san komai ba.
Kaji Allah mana ya ce la ta'lamuna shay'an ɗin nan fa komai ba ku sani ba, baka san daidai ba, hatta kuskuren kanshi baka san kuskure ba, baka san mahaifiyarka ba, karewa dai kenan, baka san mahaifinka ba, baka san abin da zai cutar da kai ba, baka san abin da zai amfanar da kai ba. Idan maciji zai zo kowa ya watse, kai kana nan kwanci, baka san yadda zaka iya rufe tsirecinka ba. Ana nan Allah ya mutunta ku, waje ala lakum sam'a, ya sanya maku ji, wal absara, ya sanya maku gani, wal af'idata, ya sanya maku tunani. Yace dan mi? La'allakum tashkurun, ai dan ku gode wa Allah, la'allakum tashkurun Allah ala zalik, dan ku gode wa Allah kan wannan ni'imomi da yayi maku. Kenan dukkan mutum mai hankali kafin a ja masa aya yakan gano cewa eh lallai dole akwai wani wanda yake da iko a kan shi, shine wa huwa yujiru wala yujaru alaihi. Qul man bi yadihi malakut.
قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون.
Sai Allah ce a tambayi al'ummar duniya, qul man bi yadihi malakutu kulli shay'in, wai wane ne wanda ke mallaka komai da komai? Wa huwa yujiru, shi yake tsare bawa, yake baka kariya, ya hana bala'i ya fada maka. Da kai da bala'i kuna kara kaina cikin duniya. Allah sa ban yi Hausa mai tsauri da za a gaza ganewa ba. An san kara kaina?
Kai komo ba.
Da kai da bala'i kuna kai kawo cikin duniya, masifu suna cikin duniya, kai ma kana cikin duniya. Allah ne wa huwa yujiru, shi yake shiga. Yanzu kai ka san duniyar nan akwai maciji, akwai kura, akwai kunama, akwai hadari, akwai lalura s, akwai ciwon anta. Kana kewayawa cikin duniya, wannan bala'in shi ma yana kewayawa. Ga 'yan bindiga, 'yan kidnapping, wane ne? Ga 'yan Boko Haram kullum. Wane ne ya shiga tsakaninka da wannan bala'in kake fita daga cikin gidanka ka dawo lafiya? Shine Allah. Wa huwa yujiru kenan, shi yake bawa kowa kariya, ya hana bala'i ya afka maka. Ka zo ka kwanta, na yadda ka rufe baki, kunne kana da marhin shi. Akwai bala'in da in ya kurɗa cikin kunnen nan sai ka dai ka tai lahira.
Gaskiya ne.
Amma sai ka kwanta ka bashi buɗe, Allah kuma ya baka kariya. Shi kuma wala yujaru alaihi, idan ya so kama mutum kuma ba wanda ya sai zo ya shiga tsakani ya ce ya hana, ba zai taɓa yiwuwa ba. To wane ne yake da wannan ikon? Ashe Allah da ya halice ku shi ke ba ku irin wannan kariya, shi ke kula da rayuwarku, shi ke kula da al'amuranku. Saboda haka dole ku saurari ya ce a yi kuma ya ce a bar shi. Domin Ƙur'ani dama abin da ke cikin shi umarni ne da hani. Ya ce inna Allah ya amuru bil adli.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Da kyau. To a nan a cikin maganar da muka fara ɗazu ta maganar iyaye da mata da kake ba umarni da 'ya'ya, ka sani cewa umarnin nan da kake ba su, su hankalinsu bai kai ba su gano kaza dan amfanin kansu ne, saboda kai ke da tunani fiye da su. Shi yasa ɗanka za ka ce yi kaza, ko ya gane abin ko bai gane ba, dole ya yi a matsayin tarbiyya, matuƙar wannan abu ba sabon Allah ba ne. Kenan wannan abu gaba zai amfane shi ya gane abun da kake gaya mashi ɗin nan daidai ne. Ashe amfanin kan shi ne. Wani abun da zaka gaya mashi sai bayan ka mutu sannan ma ya ga amfanin wannan abu. Ina fata an gane. To sai mu dawo kan shi kuma dukkan umarnin da Allah ke baka, ya ce a yi kaza a bar kaza, idan ka duba 99 cikin 100 amfanin kanka ne, ba an sanya ka ne a matsayin bawa kaɗai ba ma. Wancan ma da baka gane ba, da ɗayan nan na 99 shi ma amfaninka ne, idan an gaya maka za ka fahimta. Yanzu kuma za mu faɗi. Na farko, duk abin da kaga Allah ya ce ma yi kaza na ibada, mu ɗauka azumi, za ka iya gaza ganewa ka ce, ah, to yanzu da Allah ya hana a ci, ya hana a sha, me zai amfane ka kai, kuma me zai amfani Allah, kuma me zai amfani kowa da Allah ya ce kar a ci kar a sha? Ƙofa ce ya buɗa maka ta samun lada, wadda wannan abun ba abun da zai maye gurbin shi, saboda shi Allah ya baka abun don ka tara lada, ya yafe maka zunuban da kake yi, kuma lahira ya sanya ka rahama.
Mu dawo kan maganar sallah da Allah ya sanya ka kai sallah. Eh, kai a zahiri in ka duba a ido baka ga amfanin abun ba, amma Allah ya gaya maka ne a matsayinka na bawa ka yi abin da zai tara maka lada kuma ya karkare maka zunuban da kake aikatawa. Duk abin da kaga Allah ya umarce ka ko ya hana ka, ko ka gano amfanin shi ko baka gano ba, to yana da amfani a rayuwarka a matsayinka na bawa. Mu dawo kan dukkan abin da Allah ya ba da umarni ya ce a yi. Mu ɗauki ƙarya da Allah ya hana. Shin a lokacin da kai ƙarya kana iya cutar da Allah ne? Ba ka iya ba. Kana iya ɓoye ma Allah da kai wannan ƙarya ya zama shi Allah bai gano ba? To me yasa Allah ya hana ƙarya? Don amfaninka ne kai ɗan adam. Na farko, kar ka cutar da wani da kai mai ƙarya, kar kuma wani ya zo ya yi ma ƙarya ya cutar da kai. Ina fata an gane. Ashe wanzuwar ƙarya a bayan ƙasa, a shi ƙasa kawai. Wanzuwar ƙarya a bayan ƙasa tana sa a cutar da al'umma, a cinye haƙƙinsu ta hanyar ƙarya. Kai kanka kuma in za a yi ma ƙarya ba za ka ji daɗin an ma ƙarya ba. Bayan mutum ya yi maka ƙarya ka amince ka yadda, daga baya sai ka gano ashe ƙarya ne, to wannan abun zai ɓata maka rai. To shi yasa Allah ya ce summa nabtahil fa naj'al la'natallahi.
ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين.
Sai Allah ya ɗora tsinuwa ma akan abun, ya ce tsinuwa ta tabbata akan maƙaryata. Ashe Allah ya hana ƙarya don amfanin kanku kuɗin, don kada ka zambaci wani kuma kada wani ya yi maka zamba. Ina fata an gane. Mu ɗauki Allah da ya zo ya hana ya ce to kada a yi sata. Shin Allah yana tsoro ya aje kayan shi wani wuri ne ya zo ya duba ya tadda an sace su? Hmm? To me yasa ya hana a yi sata? Ya hana ne don amfanin ku ku bayi. Kai ba za ka so ka aje kaya ka tadda an ɗauke ba. To yadda ka ji baka son wannan abun, to kai ma duk wani da ka sani baya son ya tadda ya aje wani abu an ɗauka. Shi yasa sai Allah ya kawo shari'a ya ce to ya hana ku sata, shi ma dan amfanin kanku ne. Haddi Allah ya sa akan sata, ya ce wasariqu
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله.
Allah ya ce wasariqu, ɓarawo namiji, wasariqatu, da ɓarauniya mace, ya ce faqta'u aydiyahuma, ku yanke hannayensu. Me dalili? Jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun Hakim. Kurin famanta ba. Kenan Allah ya hana yin sata, ya kuma ce duk wanda ya sake yayi ta ga haddi da za a yi mashi na yanke hannu. Mu ɗauko ƙazafi. Duk yadda ka karanci jayayya baka ce man kai kana sha'awa a yi ma ƙazafi. Ba ka wanda ke sha'awa. Kawai ka ce ni abun da ke burge ni kawai in ga amman ƙazafi. Duk kin Allah ka mun san ƙarya kake, ba ka so a yi ma ƙazafi. To ya aka kuma kai ma wani ƙazahi? To shin ƙazahi ɗin nan da Allah ya hana, shi yana jin tsoron a yi mai ne? Ba alimul gaibi ba ne? In yayi niyyar gamawa da kai yau ba sai ka bar duniya ba. Ya hana a yi ƙazafi don kare mutuncin al'umma, kada haka kawai wani ya zo ya ma sharri ba kai abu ba ya ce kai. Shi ma sai da ya sabkar da haddi cewa duk wanda ya sake ya yi ƙazafi, to in an kamo shi a yi mashi bulala 80. Dalilin kawai ya yi ƙazafi, ya yi magana don ya ɓata mutuncin wani da darajar wani. Saboda kana iya yin magana, wannan magana wato kai ka wannan a yi haƙuri da shi, a natsu a bari a yi karatu. Masu raba wannan abin don Allah su yi haƙuri su bari. Malam, masu raba abu su bari a yi haƙuri, awa ɗaya ce da wani abu an gama. A natsu tsit. Ƙazafi na farko za a iya zuwa a yi maka sharri wanda za a ɓata mutuncin ka kai kanka, na ɗaya kenan. A ɓata mutuncin hatta 'ya'yanka da za ka haifa, hatta abokan 'ya'yanka, hatta surukanka waɗanda suka auri 'ya'yanka, a yi ma wani ƙazafi duk a jefa su cikin kunya. Haka ne? Kai kana son wani abu ya faru gare ka? To yadda ka ga mutuncin nan naka baka so a taɓa shi, duk wani ɗan adam da ke duniya baya so a taɓa masa mutunci. To dan Allah ya kare mutuncin al'umma sai ya ce to duk wanda ya saki yayi ƙazahi to a yi mashi bulala 80. Ya ce wallazina yarmuna
والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة.
Allah ce duk waɗanda suke jifa katangaggun mata da mugun aiki alhali ba su yi abun ba, kuma sun malam ya tubi arba'ati shuhada, ba su zo da shaidu huɗu ba, sai Allah ce fajliduhum 80 jaldatan, Ku yi masu bulala 80, ku bulale su bulala 80. Ka diba dalilin kawai a kare mutuncin wani Allah ya haka. Yanzu kai dan uwa, addinin musulunci kai da kanka in dai na gaskiya za ka yi, kasan bai zo da tashin hankali ba. Nan fa ba a zo kan zagi ba, ba a zo kan mari ba, a zo kan kisa. A'a, mutuncin wani kawai Allah ya ce idan kai mai kazahi, kai din a zo a yi ma bulala 80. Ashe Allah ya kawo wannan abun ne don kare mutunci da daraja ta al'umma. Mu yi gaba, sai mu je kan maganar giya da caca. Allah ya yi bayani cewa ya ayyuhal lazina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
فاجتنبوه. To wannan abu da Allah ya lissafa, sai Allah ya waro giye da caca, yana so ya maku bayani ne a kansu, illarsu. Ya ce innama yuridu shaytanu.
إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر.
Ya isa, sai aka ɗauko biyun nan a buga maku misali da su, aka aje sauran tukunna cikin labari. Ya ce innama lil hasar, kawai yuridu shaitanu, shaitan yana so ne an yi a bainakumul adawata, ya afkar da gaba a tsakaninku, wato wal bagba da kiyayya, fil khamri wal maisiri, a cikin al'amarin giya da caca. Na farko al khamr, mu ɗauke ta. Al khamru shine giya. Da larabci an kira ta al khamru saboda rufe hankali da take yi. Asali shi wanda ya sha giya ba wai bai da hankali ba ne kafin ya sha ta, a yana nan da hankalin shi. To wannan hankalin da ya sha giya, ita giya za ta lulluɓe hankalin. Shi yasa da aka zo kan maganan mata sai aka ce wal yadribna bi khumurihinna. Khumur ɗin nan ai jam'i ne na khimar. An ce in sun yi ado to su sanya wani khimar da zai lulluɓe wannan adon. Kenan shi himar din zai hana a ga adon ne. Amma ai in an buɗe himar can ciki akwai ni, akwai adon. Shi ma wannan da ya sha giya can asali yana da hankali, giya da ya sha ta zo ta lulluɓe hankalin ne. Da giya ta yaye za a gami, za a ga hankalin, ba mahaukaci ba ne na asali. Ina fata an gane. Sai Allah ya ce to ita giya tana haddasa gaba da ƙiyayya, saboda zaka shawo giya, mi yake hana ka ce ma wani mutunci ko ka wulaƙanta shi ko ka zage shi? Shine hankali. To giya ta zo ta lulluɓe hankali. Kenan dalilin ka sha giya kana iya zagin wanda bai kamata ka zage shi ba, kana iya ci ma wani mutunci, kana iya wulaƙanta wani, dalilin buge kake a cikin giya. Sai Allah ya ce to ya hana shan giya dan kakkace mutuncin wani.
Allahu akbar.
Ashe shi ma an yi ne nan dan kare mutuncin kanka kai. Ina fata an gane. Wal maisir, sai caca. Caca ita ma tana haddasa kiyayya da gaba. Misali, ka je ka sha wahala, kila ka yi faskare ko ka tura baro ko ka yi dako, ka samo kuɗin ka jika 100. Kawai wani yana zuwa sai ya juya wata takarda ya ce kuɗin sun zama nashi.
Dole ka tafi.
Da Allah za a rabu da to Allah ya saka da alkhairi, alhamdulillah ba yayi. Zai burge ka? Ko ka taba ganin wurin caca an tashi daga caca aka ce to salati 10 ga annabi, mu yi addu'a Allah kai kwa gidan shi lafiya?
Na.
Bai, saboda ba abu ba ne na mutunci ko daraja. Kenan cacan nan fil khamri wal maisir ɗin nan, innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha fil khamri wal maisir wa yasuddakum an zikrillahi wa anis salat. Sai Allah ya tambaya ta fa hal antum muntahun? Yanzu ku ba za ku hannu akan giya da caca ba? Kai kanka ya kamata da hankalinka ka gano abin da zai wulaƙanta ka, ya ci mutuncinka, ya bata hatta danginka. Duk wanda ke da ɗa ba zai yi fata ya ga ɗan nan ya shawo giya yana tambele ba. Mu dawo kan magana wanda ke da uba. Akwai wanda zai yi farin ciki ya ga ga uban shi ya shawo giya ya zo yana tambele ya faɗa kwata? Wannan abun zai burge ka? Ba wanda zai yi ado da wannan. Kenan wannan abun gabaki ɗaya Allah ya sa shi ne don kare mutuncin al'umma, kada wani ya zo ya zambace ka, kuma kai ma kar ka je ka zambaci wani. Duk dokokin da kaga Allah ya sa a musulunci, sai ya zo ya ce maka to kar ku kusanci zina. Ya ce wala taqrabu zina.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Allah ce wala taqrabu, kada ku kusanci azzina, shine kar ku yadda ku kusanci zina.
To ka sani duk wanda za ka yi zina da ita dole ta zama ɗiyar wani ko ƙanwar wani ko yayan wani ko uwar wani ko ƴar uwar wani ko matar wani, dole haka ne. To tambayoyin da gare ni shine, akwai wanda yake sha'awa a yi da matarsa ko a yi da uwarshi ko ƙanwarshi ko dai wata mai dangantakar jini da shi? Baka sha'awa haka nan. To tunda har baka sha'awa a yi da naka, kenan duk wani da ka sani mai hankali shi ma bai sha'awa a yi da nashi.
Gaskiya ne.
To kenan hana zinai shi kare mutuncin kanka ne, kuma kare mutuncin al'umma ne, kuma inganta society ne, don kowa ya zo duniya yana da galihu.
Gaskiya ne.
Bari mu ɗauka sai aka yi sunɗe-sunɗe aka haihi mutum.
Subhanallah.
Ya zama an bi ta ɓarauniyar hanya ne ta simogal aka haife shi. Zai zama ita wannan mata da suka haihu da wancan, ga ɗan an zo an haife shi, ita tana da zahiri ta san waye uban shi, amma shi kuma uban ba ranar da zai zo ya faɗi ya ce wane ne, ita ma ba ranar da za ta faɗi. Musamman akwai wanda za su ci amana gidan aure suke, sai su tsallaka su je su nemo shege a haiho shi.
Subhanallah.
To idan aka haiho shi za a dawo da shi gidan wani ne, kuma wannan mutumin ya faɗi ya tashi akan wannan ɗan, ya biya kuɗin makaranta, ya yi wahalar duniya, kuma wannan mutum ya mutu a ɗauki tsaga gado a miƙa mashi, alhali baka da alaƙa da shi, daga wani gida aka kawo shi. Wani irin zalunci ne wannan? Sannan kuma yana da uba wanda shi ya haihe shi yana can, shi kuma in za su haɗu za su iya yin buge-buge ma, saboda bai san shi ne ya haihe shi ba. Za su iya buge-buge, kwata-kwata da zage-zage, bai san shi ne ya haihe shi kuma shi ne ya haihe shi. In yan gari ɗaya ne zai zama kuna gari ɗaya, ka san mutumin, kana ganin shi yana ganin ka, kuna gaisawa. Shi a can ya san mu'amalar da ya da mahaifiyarka, amma ba ranar da zai gaya maka ya ce ni fa kai ɗana ne, kai kuma ba ranar da za ka sani. Haka za a rayu a koma wurin Allah.
Shi yasa aka ce wa sa'a sabila.
Shi yasa Allah ce kai, innahu kana fahishatan, ita zina alfasha ce, wa sa'a sabilin, aka ce kai wannan hanyar ta yi muni. Shi yasa duk wanda ya yi ta ma Allah ya ce a yi masa haddi.
Gaskiya.
Yana da bulala 100. Azzaniyatu.
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة.
Kaji Allah ce azzaniyatu, mazinaciya mace, wazzani ya da wani man da zuba ne da wani. Azzaniyatu wazzani, mazinaciya mace da mazinaci namiji. Kaji wani abu na Qur'ani, aka ce azzaniyatu, sai aka fara faɗin mazinaciye, ba a faɗi mazinacin ba, saboda matuƙar ba ƙarfa ƙarfa ta bindiga ba ko ta fin ƙarfi, idan ka ga an yadda an yi wannan abun, to macen ta ba da gudunmuwa 100% sannan abun ya in ba ta ba da haɗin kai ba, to ai taka ce da ka aura, in ba ta ba da haɗin kai ba ana iya kwana abun bai yi ba, kai kuma baka samu kai bacci ba. Karanta mana tambayoyi.
To, alhamdulillah, jazakumullahu bi khairi wa ahsana ilaikum. Allah ya saka da alkhairi. Dan uwa, kai tsaye kamar yadda muka ce muna gidan Radio Sarauniya FM tare da Sheikh Alhaji Malam Yahaya Masussuka insha Allah, da kuma Aran Malam Saleh, sai kuma bakinmu, wato alhamdulillah da gidan ya samu albarka. To kamar yadda muka yi alkawari, masu saurare Radio Sarauniya FM, a daidai wannan lokaci insha Allah za mu buɗe layin waya domin tambaya zuwa ga Sheikh Alhaji Malam Yahaya Masussuka insha Allah, dangance da abin da ya shafi wato Alkur'ani zalla, shine littafin addini insha Allah. Saboda haka za mu buɗe layi 97 83 91 10, 97 83 91 10 insha Allah. Kai tsaye muna Radio Sarauniya FM tare da Sheikh Alhaji Malam Yahaya Masussuka. Kafin nan akwai sako da ya zo daga Wato Brazil sun ce suna bibiye da mu insha Allah ta kan shafin mu mai albarka, suna ma malam fatan alkhairi.
A sake maimaita lamba.
Lambar shine 97 83 91 10 insha Allah, 97 83 91 10. Ga kira mun samu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Suna da inda ake kira. To Malam Umar Terasa, me ya tambaya ka zuwa ga Sheikh Alhaji Malam Yahaya Masussuka? To masha Allah, ba muƙabala ko tambaya? To masha Allah, malam yana ma fatan alkhairi. To masha Allah, masha Allah. To sai kuma wani mai tambaya insha Allah. Assalamu alaikum, suna da inda ake kira. Assalamu alaikum. Lafiya lau, suna da inda ake kira. Muna kai tsaye Radio Sarauniya FM tare da Sheikh Alhaji Malam Yahaya Masussuka. Muna magana da wa? Gausi kaf ga Gausi ga Masussuka, ashe dai an dai haɗi da yake nan ko? A baka samun zuwa kenan a kara ko tambaya ce? To malam yana jin kai insha Allah. Gausi, Allah ya saka da alkhairi. To babu dama, Gausi na Alkur'ani, Allah ya saka da alkhairi insha Allah. To insha Allah, to insha Allah. To amin summa amin, amin summa amin. Assalamu alaikum, suna da inda ake kira. Assalamu alaikum. Yakuba Abdullahi da garin Tasawa, ya kuke kallon mu da sauraren mu a gidan Radio Sarauniya FM tare da Sheikh Alhaji Malam Yahaya Masussuka? Ta. Aha. Ta. To masha Allah, Malam Yakuba daga Tasawa, mun ji tambayar ka insha Allah. To madalla, yana tambaya akan wato idan mutum ya saki matarsa bata kare idda ba, zai biya wani sabon sadaki ne insha Allah. Kafin nan, masu bibiyar mu ta wato shafin mu insha Allah na Facebook, sai a rubuta Sheikh Yahaya Masussuka insha Allah ta Facebook, za a same mu kai tsaye ta bidiyo a duk duniya duk inda ake, ko kuma a shiga shafin mu na Da'awan Alkur'ani Zalla Afirka, za a same mu ta kai tsaye ta bidiyo a duk duniya duk inda kake insha Allah. Da fatan malam ya ji tambayar daga Tasawa insha Allah.
Yawa, na ji tambayar mutumin Tasawa na magana cewa idan mutum ya saki matarsa ba tare da ta ƙara idda ba, ya ce ko?
Eh, insha Allah.
Ya ce to idan aka zo maida ta, za a yi wani sabon sadaki ne ko ba za a yi wani sabon sadaki ba? To akwai maganganu da dama akan wannan. Akwai abin da ake kira raja'a, wanda malamai sun yi magana akan shi, kuma Qur'ani ya zo da kalmar raja'a.
Gaskiya.
Shine karanta mana aya da ta ce wal mutallaqatu, ɗauko daga nan.
والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء.
Allah ya ce wal mutallaqatu. To ni ma kamar yadda ɗazu a Shaykh Alhassan Muhammad Lami da ya ce idan aka tambaya ɗaya sai a tsaya a ba da amsar ta a wadatatta, don kar a jika waccan tambaya, a jika wannan, a jika wannan, ba a tsaya aka gama ba.
Mai kira daga Libya sai shi haƙuri don Allah, idan an warware wannan tambaya za mu ɗauki lambar wayar shi.
Yawwa, saboda Saboda haka duk tambayar da aka yi guda ɗaya za mu tsaya mu fede ta, mu yi bayanin ta.
ai haƙuri a ci gaba da bibiyar mu.
In dai ban gama ba da amsa ma Nazir ko ya kalle ni, ni ma sai dai in kalle shi in ci gaba da magana.
Allah shiga ta ba.
Ya ce wal mutallaqatu, sakakkun mata waɗanda aka saki, ya ce ya tarabbasna bi anfusihinna, za su zauna su da kansu salasata ƙuru'in, jini uku.
Haka.
Kenan wannan jini uku an yi magana akan waɗanda suke yin jinin, saboda a wani wuri an yi bayanan mata masu ciki da sauransu, amma wannan ana magana waɗanda suke yin jinin, ga abin da za su yi. Sai Allah ya ce
ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر.
Allah ya ce wala yahillu lahunna, bai halatta gare su su matan nan, an yaktumna, su ɓoye, ma khalaqa Allahu, abinda Allah ya halitta, fi arhamihinna, a cikin jam'i na mahaifarsu.
Gaskiya.
In kunna yuminna billahi, in dai sun kasance suna yin imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe. Kenan mace bai kamata dalilin tana ƙiyayya da wancan ba, ya aure ta, amma an yi rabuwa ta rashin mutunci, to ba ta fatan ma a ce ga ɗa a tsakaninsu, kawai sai ta ɓoye cewa tana da ciki, kawai ta ɗauki wannan cikin ta kai shi gidan wani. Allah ce kada ta yi irin wannan cin amana. Shine wala yahillu lahunna ay yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna in kunna yuminna billahi wal yawmil akhir. To idan an tashi maidawa, wa ya fi cancanta?
وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا.
To an saki mace, sai aka yi bincike, sai aka gane ashe tana da ciki. To sadda ta zo tana da ciki ɗin nan, wanda ya fi cancanta ya mai da ita ba wanda ya dace irin mijinta, saboda akwai jira da za ta yi cikin nan, tunda ma ba a fahimta ba sai daga baya an saki aka gano, kaga kila ciki ne da bai wuce wata 1 zuwa 2 ba. To kada a manta zama da za ta yi na jira, tunda ciki galibi akan yi watanni har 9 ko ƙasa da haka kaɗan ko sama da haka. To duk wannan abun za ta yi shi a matsayin bata da miji, za ta zanna zaman jira. Sannan kuma ba daga haihuwar jariri, a shari'a an yadda bayan ta haihu ta yi aure, amma ga al'ada ka sani ba za ta zo da ɗanyen jariri ras suna a ce a ɗaura mata aure ba. Ko tana yi? To kenan wanda ya fi dacewa ya maida ta gurbinta, in ba abun ne ya ci tura ba, mijinta.
Gaskiya.
Shine wanda ya maido ta, dama ciki nashi ne, an ci gaba da mu'amala aure. Shine wa bu'ulatuhunna, mazajensu, ahaqqu, su suka fi cancanta, bi raddihinna, da maida su, fi zalika, a cikin wannan hali na ciki, in aradu islahan, in har suna nufin gyara. Sai ce yaya?
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف.
Gaskiya.
To walahunna mislul lazi alaihinna bil ma'ruf, yanda ya dace su maza su maida matan, to su ma matan ya dace su koma ma wannan mijin nasu. Kenan duk abin da aka ce miji ya yi ma mace na kyautatawa, to ita ma mace ya dace ta yi ma wannan mijin na kyautatawa. Ina fata an gane. Ba kai ne kawai aka azama dokai ba, a'a, yadda aka ce ka kyautata mata kuma ya dace a wannan halin ka maida ta, to ita ma Allah ya aza mata wannan abun ta kyautata maka, kuma a cikin wannan halin ta yi haƙuri ta dawo ɗakin ta yafi. Shine ma'anar wannan aye, walahunna mislul lazi alaihinna bil ma'ruf. Sai ce yaya?
وللرجال عليهن درجة.
To a nan an ce ka kyautata mata, ita ma an ce ta kyautata maka, kar ta ce to ai dai muke ma kenan. Tunda ayar da ta ce a kyautata maka, ni ma aya ta ce a kyautata mani, saboda haka in nai tuwo kai ka yi miya. Ina fata an gane. Idan in ne maka wanki yau, gobe kai ma ka yi mani, ba haka ayar take nufi. Dole ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i.
Gaskiya.
Kenan maza suke da fawa akan mata. To bayan an faɗi wannan sai aka ce to walir rijali alaihinna daraja. Allah ce kas su mance su maza suna da daraja ta musamman sama da mata, ba fawa su ɗaya ba, amma fawa ka kar ta sa ka zalunce ta. Sai ya ce yaya?
والله عزيز حكيم.
Allah ce wallahu azizun, Allah mabuwayi ne kuma hakimun gwani.
الطلاق مرتان.
Ya ce at-talaqu, saki wanda ake iya yin kome, marratani, saki biyu ne wanda an yadda kana iya dawo da matarka. A lura da wannan karatun, akwai wanda santsi ke ɗauka su sai su ce at-talaqu marratani, ai biyu ne, saki kawai biyu ne, tunda biyu Allah ya ambata. Eh, biyu ya ambata, amma farkon magana ne. Ina fata an gane.
Haka yake.
Bai yiwuwa tunda an zo an ce maka saki da ake iya yin kome guda biyu ne, kenan he ka bi aye ka ci gaba da tafiya, ka yi haƙuri, za ka samu ƙarin bayani. Kar ka yi gaggawa.
Saka da alkhairi.
Da ka je gaban zalimuna za ka samu fahimtar laka ha, za mu bi a hankali mu isa wurin.
Haka yake.
Sai ya ce at-talaqu, saki da ake iya yin kome, marratani, mayawa biyu ce. Kuma ka san abin da ake kira marra. Dan ka zo ka rubuta saki ka ce ni wane na saki matata saki uku, to wannan sai dai a gargaɗe ka, amma ba wai saki uku ne ka yi ba.
Gaskiya.
Don marra, abin da ake kira marra, dan yanzu in na ce ma qul huwallahu marra uku, Ba ka iya hiddo su tare ai marra uku.
Gaskiya ne.
Sai ka yi ɗaya, sannan sai ka zo sai ka ƙara yin ɗaya, sannan kuma sai ka zo ka ƙara yin ɗaya, shine ka yi marra nawa?
Allah ya saka da Uku.
Marra uku. Iyaka idan ka rubuta ka ce na sake ki saki uku cikin kalma ɗaya, sunan ka wawa kawai.
Gaskiya.
Faɗa za a yi maka, kai wannan faɗa ya kamace ka.
San ciwon kai.
Baka san ciwon kanka ba, faɗa za a yi maka. Ina fata an gane. Amma saki guda ɗaya ne kai. Kuma shi saki uku ma bai yiwuwa. Misali, a lokacin da ka rubuta ka ce ni wane na sake ki, daidai ki ɗin na lokacin mata ka ce ko? To sanda ka ce saki uku ba da ita kake ba ma. Dan sanda ka ce ki ɗin nan ka sake ta. Da ka zo kana cewa saki uku, surutun banza kake, ba da ita kake ba.
Gaskiya.
To shine at-talaqu marratani, sakin da ake iya yin kome marra biyu ne. Gaba.
فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان.
Daga nan ko ku riƙe su da kyautatawa, ko kuma in kun zo rabuwa, shi ma ba rishin mutunci ba ne, ba a kwaso kaya a hidda a ce yau allura ke karta kwana gidan nan, mara mutunci ba ki gaji arziki ba, duk baka gano ba sai ran nan. Duk baka gano ba, ya aka yi radda aka kawo ta washe gari baka faɗi wannan magana ba, tana amarya sabuwa kar budurwa, a kawo ta washe gari wannan magana inda da gaske ne.
Bai.
A bai wannan magana ba. Sai da ya tabbatar ya sussuke ya sheke duk wani abun albarka ya yi gaba da shi, sai ce to ba ta da mutunci wannan. Fa imsakun bi ma'rufin, ya ce au tasrihun bi ihsan, ya ce wala.
ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله.
Ya ce wala yahillu lakum, bai halatta gare ku, an ta'khudhu, ku riƙi, shine ko an shi, mimma ataytumuhunna shay'an, wani abu wanda kuka ba su. To saki ya zo zai faru, sai ka tuno ka bata abubuwa da dama, to ba za ka zo ka ce ka anshi komi abun da ka bata ba, sai dai in kuna tsoron ba za su tsaya kan dokokin Allah ba, kuma su suka zo suka ƙi ku. Shine kai ka aure mace, ka kashe kuɗi, kun yi alkawari, ba cis ba as, ta ce na hwasa son ka, ana zaune lafiya, kai dai ka san baka yi mata komi ba, ta zo ta ce ta hwasa. Kin hwasa? Eh. To Qur'ani bai hana ki yanci ba, amma akwai magana. Kai nike ji ai.
فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به.
To idan kun ji tsoron ba za su tsaya kan dokokin Allah ba, babu laifi akan abin da ta fanshi kanta da shi. Shine za a iya yin kul'i, shine fi mabtadat bih. Shine sai a zo, to kin gaji da son shi? Eh. Baki buƙatar aure? Eh. To ba shi abin da zai auri wata, ke kuma sai ki tafi.
Shi kenan.
Babu laifi, sai a kul'i, sai a baka abin da zaka auri wata, shikenan, ita kuma sai ta kama hanya gidansu. Sai ya ce yaya?
تلك حدود الله فلا تعتدوها.
Tilka hududullahi, wannan dokokin Allah ne, fala ta'taduha, kada ku ƙetare iyakokin Allah.
ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
Humu zalimuna, gidan takwas, ya ce wa man ya ta'adda hududallahi, duk wanda yake ƙetare iyakokin Allah, ya ce fa ulaika humuz zalimuna, waɗannan azzalumai ne. Sakin da ake iya yin kome guda nawa ne?
فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره.
Biyu a tara da ɗaya, uku kenan. To can an ce a talaqu marratani, sakin da ake iya yin kome guda biyu ne. To daga nan fa in tsallaka ha, in ya ƙara sakinta, da yayi biyu, yanzu yayi ɗaya, nawa?
Uku kenan.
Uku. To daga nan fala tahillu lahu min ba'du, ba ta halatta gare shi min ba'du, bayan wannan sakin na cikon uku, hatta tankiha, sai ta auri zaujan, wani miji, ghairahu, wanda ba wancan ba.
Gaskiya. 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 Gaira. Gaskiya.
Saboda haka sai ya aure ta, kuma sai sun yi mu'amala aure dole, ba na wayo ba.
Gaskiya.
Eh, ba za ka tura abokinka ka ce shikenan ya aure ta, ba su yi komi da ita ba, sai ya dawo ya sake ta, ka yi wayo, babu wannan. Ai abu ne mai daraja da kima shi aure, ba a so ka mai da shi wasa, shi yasa aka yi iyaka.
Gaskiya.
Saboda kar abun ya koma wasa, gobe ka ce ka sake ta, jibi ka ce ka mai da abun ya zama bai da control.
Gaskiya ne.
Sai aka ce to fa in tsallaka fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira. Sai ya ce yaya?
فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله.
Sai Allah ya ce Fala fa in dalaka, in ya ƙara sakinta, shi wane ne aka ce nan in ya sake ta? Shi wannan sabon miji kenan, ba tsoho ba. Shi wancan zaujan ghairahu ɗin nan, sai ya zo kuma ta haɗo su, ya zo ya sake ta. To fala junaha alaihima, babu laifi akan tsohon miji da tsohuwan mata a nan. Ai ya taraja'a, su komawa juna, ita ta dawo mashi, shi ya dawo mata. In zanna ayyuki ma hududallah, in an zaci cewa za su tsaya kan dokokin Allah, aka gano wancan ya gane kuskuren shi, ita ma ta gane kuskurenta, aka gano cewa eh, lallai za su zauna lafiya, to babu laifi sai a dawo a ƙara wani auren. Sai ya ce ya
وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
Allah ce to waɗannan dokoki na Allah ne, Allah yana bayyana su ga mutane waɗanda suke sani. To a nan kalmar raja'a, wato dawo da mace bayan an rabu da ita. Akwai malamai da dama da suka fahimci cewa to tun da rabuwa aka yi ba a yi idda ba, to raja'a ne, ba sai an sake wani sabon sadaki ba. Akwai kuma waɗanda suka fahimci cewa a tun da an riga an rabu, to sai an dawo an sake sabon sadaki sanadiyar rabuwar da aka yi. Dama kalmar raja'a ce nake so in yi magana a kanta. To gaba sai wata tambaya.
To, da fatan masu kira, insha Allah akwai wanda ya kira daga Congo Brazil, to da kuma wanda ya kira daga Libya. To akwai dama insha Allah a ci gaba da kira akan 97. To insha Allah mun samu kira insha Allah. Assalamu alaikum, suna da inda ake kira. Suna da inda ake kira. To me ya tambaya ku zuwa ga Sheikh Alhaji Malam Yahaya Masussuka? To masha Allah. Amin summa amin, amin.
Allah ka sa wannan wa'azin da za a yi kuma shi kuma gidan lafiya da albarka da Muhammadu Rasulullahi da Alƙur'ani.
Amin summa amin, amin summa.
Ai muna addu'a mu ta muna da cikin ƙasar da.
Amin summa amin insha Allah.
Ya da Najeriya da sauran al'umma musulmi duka.
To masha Allah.
Allah ya saka wa malam da alheri.
Amin summa amin.
Insha Allah, Allah ya saka malam da alheri.
To amin summa amin. To Allah ya saka da alkhairi. Na'am. To na Libya ya ɗauke shi.
To, alhamdulillah. Eh, bari in maida ma babu magana.
To insha
To je ka shiga na, je ka, ba za mu yi gardama.
Assalamu alaikum, suna da inda ake kira. Suna da inda ake kira. Malam Rabi'u Ada daga Libya, ya kuke kallon mu da sauraron mu ta shafin mu mai albarka?
Alhamdulillah, alhamdulillah, muna musu malam fata alheri.
To masha Allah, me ya tambaya ka zuwa ga Sheikh Malam Yahaya?
Yadda Allah ya kasu lafiya, Allah shi mai da su gida lafiya dukan malaman mu.
To masha Allah, masha Allah.
Allah ya sosai sosai, Allah shi ba lafiya insha Allah.
To masha Allah, to mun gode sosai Malam Rabi'u Ada daga Libya. Allah ya saka da alkhairi insha Allah, sai ƙarin bayani.
To maganganu guda biyu. Na farko, muna addu'a ga shi dattijo ubanmu maganin kukanmu, baban ma'an Naziru mai gabatarwa. Muna fata dattijon arzikin nan Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan shine abin da kowa yake fata, ya yi imani, mahaifinsa ya yi. Allah ce wallazina amanu wattaba'atuhum.
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذرياتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين.
وما ألتناهم. Allah ce wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, wattaba'atuhum zurriyatuhum bi imanin, kuma zuri'arsu suka bi su da imani, shine kun yi imani kuma ƴaƴanku sun yi. Allah ce alhaqna bihim zurriyatihim, za mu haɗa su ne da zuri'ar tasu ranar kiyama. A wata ƙira'a alhaqna bihim zurriyatahum, Allah zai haɗa su tare da zuri'arsu. Sai Allah ce wa ma alatnahum min amalihim min shay'in, ba za mu tauye musu komai daga cikin aikinsu ba. Kenan wannan alkhairi ne mai yawa, ya zamto mutum ya yi imani, mahaifinsa ya yi, kuma ranar tashin alkiyama Allah ya haɗa su a gidan rahama. Wanda bai da irin wannan gata, Allah ya yi masa. To sai Malam Rabiu Ada daga ƙasar Libya, shi ma da ya bugo waya yana mana addu'a kuma yana mana fatan alkhairi. To yadda yake mana fatan alkhairi, mu ma muna yi masa, Allah shi taimake mu.
Masha Allah. Assalamu alaikum, suna da inda ake kira. Wa alaikum salam, suna da inda ake kira. Muna gidan rediyo Sarauniya FM kai tsaye tare da Ashek Alhaji Malam Yahaya. Ya ba da. Malam Usman Hassan Bazabar ne daga babban birnin Yamai. Me tambaya ka zuwa ga Sheikh Yahaya daga babban birnin Yamai? Me tambaya ka zuwa ga Sheikh Malam Yahaya Masussuka?
Ina mai gaisuwa na ga wani wanda ke da tambaya nan.
To masha Allah, mai tambaya shi gabatar da tambaya.
Assalamu
Wa alaikum salam, suna da inda ake kira?
Habibu ne.
Malam Habibu, me ya tambaya ka zuwa ga Sheikh Alhaji Malam Yahaya Masussuka?
Oh, na dace ba ku yarda da hadisi.
Da.
Nake to, me dalilin da ya sa ba ku yarda da hadisin ba?
To masha Allah, to a ci gaba da sauraron mu kuma da kallon mu insha Allah ta'ala ta sassan duniya duk inda ake insha Allah. A Sheikh, ga babbar tambaya na insha Allah. Da fatan zaka bibiye mu insha Allah.
Na ji tambayar shi.
Insha Allah. Ayi haƙuri sai a saurari malam insha Allah. Bismillah.
Na ji tambayar shi, ya ce na ji an ce ba ku yarda da hadisi ba. To me dalilin ku da yasa ba ku yarda da hadisi ba? Wato magana ta kai ta gajera. Wato shi hadisi akwai na Allah, mun yarda da shi.
Gaskiya.
Shi kuma shine hadisin na Annabi, Qur'ani mun yarda da shi. Hadisai irin su Bukhari, su Muslim, su Qatada, su ne ba mu yarda da su ba.
Gaskiya.
Amma Qur'ani Allah ya kira shi da hadisi kuma mun yarda da shi, kuma wanda ya ki yarda da shi ma mai laifi ne wurin Allah. Ya ce zarni wa mai
فذرني ومن يكذب بهذا الحديث.
Allah ce ku bar ni da wanda suke karyatawa da wannan hadisin, shine Alqur'ani. Yace fa bi ayyi hadisin ba'da
فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون.
Allah ce to da wani hadisi ne bayan Allah da ayoyin shi mutane za su yi imani? Fa bi ayyi hadisin ba'da.
فبأي حديث بعده يؤمنون.
Allah ce to da wani hadisi ne bayan Qur'ani su mutane za su yi imani? Afa bi hazal hadisi.
أفبهذا الحديث أنتم مدهنون.
Allah ce afa bi hazal hadisi, yanzu da wannan Alqur'ani, antum ku mudhinuna kuke karyatawa, kuke kauda kai. Afa min hazal hadisi.
أفمن هذا الحديث تعجبون.
Allah ce a'a, yanzu dangane da wannan Alqur'ani shine hadisi fa a nan kuke yi mamaki har wa tadhakuna.
وتضحكون ولا تبكون.
Har kuna yin dariya ba kwa yin kuka. Allah ya ce fala'allaka baqi'un.
فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
Allah ce annabi kar ka damu, kana so ka hallakar da kanka ko ka kashe kanka ko kuma ka jefa kanka cikin damuwa wai dan ba su yi imani da wannan Alkur'ani ba, asafan saboda bakin ciki. To shi Qur'ani Allahu nazzala.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني.
Allah ce Allahu nazzala ahsanal hadisi. Ka san ana kawo hadisi a ce hadal hadisu hasan, wannan hadisi hasan ne, mai kyau ne. Sai Allah ce to Allahu, shi Allah, nazzala ahsanal hadisi, shi ya sabkar da mafi kyawun labari, kitaban, ko ba a gaya ma ba ka sani, Qur'ani.
Gaskiya.
Saboda haka shi hadisi mun yi imani da shi. Qur'ani shine hadisi, hadisi shine Qur'ani, hadisin Allah ke.
Gaskiya.
Amma hadisai na Bukhari da na Muslim, su wannan ba hadisan annabi ba ne. Ka san akwai wanda bai saba sauraron mu ba sai yanzu, da an ce ai ba su yarda da hadisi ba sai ya ce kaji ba su yarda da manzon Allah ba. Saurara ka ji. Hadisin da da gaske manzon Allah ne ya faɗa, duk wanda ya karyata kafiri ne.
Gaskiya.
Su ma malaman ba su yadda annabi ne ya faɗa ba, don shi yasa aka yi malaman mustalahu masu tace hadisi, shine su tantance, su gane, su ware wannan hadisi, su ce wannan na ƙarya ne, wannan hadisin shi kuma hasan ne, wannan hasanun li ghairihi ne, wannan mu'an'an ne, wannan gharibi ne, wannan hadisi shazi ne. Su ta warewa, su kalkasa, su ce wannan akwai ƴan ƙarya ƙarya ciki, wannan kuma ƙarya ce ziryan, akwai maudu'i ma, hadisin da za a ce ƙira ne kawai, ba a yi wannan abun ba. Kuma hadarin dukkan hadisan kowanne akwai ƙala Rasulullahi a cikin shi, da wanda aka ce ƙarya da wanda aka ce hadisin makzub na ƙarya, to duka akwai ƙala Rasulullahi a ciki. To tambaya farko, inda har an yarda direct annabin ne ya faɗi magana, duk duniya akwai wanda zai zo ya kalli ƙala Rasulullahi, ya kalli bayanin da aka yi gaba kuma ya ce wannan abun ƙarya ne? Kenan su ma sun tace, duk malamin duniya ya yarda akwai hadisi na ƙarya, akwai na gaskiya. To waɗannan da ya waro ya ce su waɗannan ɗin na gaskiya ne, waɗannan kuma na ƙarya ne. To wanda ya waro ya ce na gaskiya ne, muka ce to ina shaida shi? Su waɗancan ai ya ce ba su da shaida, to su ma wannan babu shaida.
Domin Qur'ani ne Allah ya ba da shaida akan shi, ya ce lakinillahu yashhadu.
لكن الله يشهد بما أنزل إليك، أنزله بعلمه والملائكة يشهدون.
Wakafi ɗaya, wakafi.
وكفى بالله شهيدا.
Allah ya ce lakinillahu yashhadu bima anzala ilayka. Allah yana shaida dangane da abin da ya saukar maka, shine Qur'ani. Ashe duk wani littafi da ka ɗaga da sunan addini, Allah bai ba da shaida akan shi ba.
Gaskiya.
Ya ce anzalahu bi ilmihi, ya saukar da shi ne da iliminsa. Ya ce wal mala'ikatu yashhadun, mala'iku ma suna shaida akan Qur'ani daga Allah yake. Sai Allah ce ita batun mala'ikun, wa kafa billahi shahida, Allah ma kadai ya isa shaida.
Gaskiya ne.
To yanzu tunda aka samu shaida cewa Qur'ani daga Allah yake, saura ka kawo shaida Sahihul Bukhari, Sahihul Muslim, Muwatta Malik, gashi nan wannan da Sihahu Sitti ɗin nan, ga sunan, ga Turmuzi, ga Nasa'i, ga Ibnu Majah, ka kawo shaida cewa wannan abun daga Allah yake.
Bai da ya zo da kamar malam.
Hmm?
Bai da rubuce ya zo da kamar.
Eh, in bai da shi kuma in bai iya rubutowa ko kiran waya ya zo da kanshi ya ce to ai ga shaida shi. Shi ko Qur'ani sunan shi kawai, Allah shi ke faɗi, ya ce ke cewa ni na aiko Qur'ani.
Gaskiya.
Wa uhiya ilayya hadha alquran.
وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ.
Ya ƙara cewa alif lam ra tilka ayatul kitabil mubin inna anzal
ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين.
Inna anzalnahu Yusufa.
إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Kaji Allah da kanshi ce inna anzalnahu, mu muka safkar da shi, shi ne Qur'ani.
Shi Alƙur'ani.
Allah ce mu muka saukar da shi da harshen Larabci. Sai Allah ce la'allakum ta'qilun, dan wa ku hankalta ne. Kenan ana gaya maka in ka ki imani da shi, ka yarda da shi, ana zargin hankalinka ne.
Gaskiya.
Ina fata an gane.
Gaskiya.
Yace he mim wal kitabil mubin inna ja'alna.
حميم والكتاب المبين إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Ka ji maganar Qur'ani mana.
وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم.
Kaji Allah ce inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan, kuma duk labarin nan da ake baka ba ruwaya aka yi daga wurin kowa ba.
Allahu akbar.
A'a, inna hazal qur'ana yaqussu ala bani
إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم به يختلفون.
Ai in kai mana irin wannan tambaya, ayoyin ne ke zubowa mu rasa ma wadda za mu ja. Ga sunan birjit.
Allah ya saka da alkhairi.
Ai in kai irin wannan tambaya, ta ko ina ayoyin kawai muke gani.
Gaskiya.
Ga addini gar da gar. Ji wani jahili, ci gaba.
To, saboda haka za mu ci gaba da ɗaukar waya. Assalamu alaikum, suna da inda ake kira. Assalamu alaikum, suna da inda ake kira.
Yayi ya to ka gani.
To, a ci gaba da kira ‘yan uwa akan 97 83 91 10. 97 83 91 10 insha Allah. To, mun samu kira. Assalamu alaikum, suna da inda ake kira. Da Allah ai haƙuri a ja baya daga rediyo saboda ba mu jinka da kyau kuma zai ɓata mana. Wa alaikum salam, suna da inda ake kira.
Eh, Malam Ibrahim ne Malam Gari.
Malam Ibrahima, me ya tambayar ka zuwa ga Sheikh Malam Yahya Masussuka?
Ba da muna tambaya ne da suka kai da ya annabi aka ce ya kai sama. Kuma ya kai sama.
To, masha Masha Allah, akan dai mi'raji kenan ko?
Shi muka tambaya.
Isra'i da Mi'raji.
Eh, Isra'i da Mi'raji. To, saboda haka insha Allah, to masha Allah, akramaka Allah.
Yawwa. To, kayan mu shiga waccan tambaya, akwai bashi da za mu bari ga wanda ya yi tambayan nan, yana iya ya ba da amsa, yana iya kuma sa wani malamin shi ya bugo ya ba da amsa.
Gaskiya.
Da ya ce to da muka ce ba Qur'ani kawai muka imani da shi, ba mu yarda da waɗancan hadisan na su Bukhari da Muslim ba, menene dalilin mu? Mun kawo dalilan mu, kuma Allah ne ya ba da umarnin bin Qur'ani. Za mu iya kawo ayoyi kamar guda uku da Allah ya ce a bi Qur'ani. To kai kuma bashin da muke bin ka shine ka kawo wata aya da ta ce a bi Bukhari ko a bi Muslim. Aya kuma ko rabi ko guntu ne, duk yadda take kawo ta. Ina fata an gane, ko waƙafi ko bai da kai aya ba.
Gaskiya.
Ka kawo wannan abun ko baki ɗaya ne gwada shi, ka ce kaulasan ɗin nan yana nufin abi Bukhari ko ya bi Muslim.
Gaskiya.
Kaka kawo mana adi'ullah wa adi'ur rasula, domin Allah Allah kenan, ar-rasula kuma Annabi Muhammad ne. Sai sadda aka yi Bukhari da Muslim manzon Allah ya mutu.
Kaka kawo adi'ur rasula. Alhikimata ma, duk ayoyin da aka kawo na zancen alhikimata da alkitaba, dukkan su da ar-rasul kafin zuwan Bukhari da Muslim.
Gaskiya.
Saboda haka ka kawo inda aka faɗi sunan Bukhari da Muslim, kai sunan su kadai in ka kawo, ba ma a ce a bi su ba, ko sunan kawai ka kawo ka ce nan Bukhari ne, nan Muslim ne, to shikenan magana ta kare.
Gaskiya.
Jawo mana ittabi'u ma unzila ilaykum.
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء.
Nan Allah ne ya ce a bi Qur'ani, kai ka riga ka ji aye da aka ce ku bi abin da aka saukar muku daga wurin Ubangijinku, kar ku bi koma da bayansa a matsayin masoya. Aje ɗaya, ƙara mashi wata da mi ake wa'azi, fa zakkir bil Qur'ani.
فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
Saka da
Allah ya ce kai wa'azi amma bil Qur'ani, babu fa zakkir bil Bukhari, babu fa zakkir bil Muslim, kai wa'azi da Qur'ani. Ashe ka sake ka ɗauko wani littafi ka ce jama'a zan yi maku nasiha, wallahi saba ma Allah kake.
Gaskiya.
Dan in dai wa'azi sunan abun, fa zakkir bil Qur'ani, da shi kadai ake yin wa'azi.
Saka da alkhairi.
Duk abun da ka sake kai wa'azi da shi, to kayi ne bisa sabawa Allah, domin ba da umarnin Allah ba ne.
Gaskiya.
Ina fata an gane.
Haka yake.
Sannan Allah ya ce wattabi ma yuha ilayka.
واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله.
Kaji Allah ya ce ka bi abun da aka yi maka wahayi. Ka san akwai wanda zai ce, a to tun da aka ce wattabi ma yuha ilayka, ka bi abun da aka yi wahayi, ai wahayin nan ba abu ɗaya ba ne, an yi wahayin abubuwa da dama, kamar yadda suke cewa wai wani wahayi ya zo cewa an bani Qur'ani da kwatankwacin shi tare da shi. To ayar da muka ja ɗazu ta ƙaryata ka, dan shi annabin da aka yi ma wahayin ya ce wa uhiya ilayya hazal Qur'an.
وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ.
Wanda aka ba saƙon ya ce saƙon kaza aka bashi, kai da ba a ba ba, sadda aka bashi baka zo duniya ba, sai bayan ya wuce shekara 1000 da rasuwa ka zo, kai ka isa yanzu ka gaya mana ka ce ga abin da aka bashi? Shi ya faɗa da kansa ya ce kaza ne aka bani, saboda haka kai ba a neman bayanin ka.
Gaskiya.
Ina fata an gane. To sai wannan mai tambaya ta Isra'i da Mi'raji.
Isra'i da Mi'raj.
Na farko akwai suratul Isra'i, wannan Allah ya yi bayanin shi, amma babu suratul Mi'raji, ba kuma aya da ta yi maganan Mi'raji. Menene Isra'i? Shine subhanallazi.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا.
Da kyau. Da kyau.
إنه هو السميع البصير.
Allah ce subhanallazi asra, tsarki ya tabbatar ma Allah nan wanda ya tafiyar dare. Asra kadai, ko ba a ce lailan ɗin nan ba, tafiyar dare ne. Bi abdihi, da bawan, lailan, tafiya da daddare, minal masjidil harami, daga masallaci mai alfarma, ilal masjidil aqsa, zuwa ga masallacin nan mafi nisa na Baitul Muqaddas.
Gaskiya.
Kenan Annabi Muhammad Allah ya tafi da shi daga Makka dan ya je wancan wurin. Mi zai yi? Linuriyahu min ayatina, don mu nuna masa daga cikin ayoyinmu. Ashe an je an nuna masa wato yadda ake sallah da duk abun da ake yi na ibada. Allah ce linuriyahu min ayatina.
Allahu akbar.
Yace innahu huwas samiul basir. Wannan magana ta kare iya nan ta Allah. Sai aka ce a'a, to ai annabin ya taka sama, ya je ya anso sallah, ya sake dawowa. To saurara ka ci, inda ya yi wannan ba za su goranta mashi maganan nan da suka ce mashi aw yakuna laka baitun min zukhruf.
أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه.
Qul.
قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا.
Suka ce mu ba za mu yi imani da kai mu yadda da kai ba sai da suka kawo sharuɗa, sai ka mallaki kaza da kaza da kaza da kaza. Sai suka ce au yakuna laka baitun, ko kuma a ce kana da wani gida na musamman, a ce ai ba ma gida irin naka kasan nan, min zukhrufin, kuma na zinariya ne. Kaga kenan duk wanda ya zo ya imani da shi sai a ce kwadai ya kai shi nan ma ai ba bari za su yi ba mai sharri. Suka ce kai autar kafi sama'i, ko kuma ka taka sama, in dai har kai manzo ne to ba za mu yi imani da kai ba sai ka taka sama. Suka ce kai ko ka taka, walan numina lirqiyika, ba za mu yi imani da takawarka ba hatta tunazzila alaina kitaban naqra, sai ka kawo mana wani littafi wanda ba Qur'ani ba. Mu Qur'anin nan shike ba mu yarda da shi.
Kenan inda ya taka za cewa za su yi mu taka wadda kai ma ka je sama ba mu yadda ba. Da dole magana haka za ta zama. Amma wannan ke nuna maka bai taka ya hau sama ya je ya anso sallah ba. Kuma tarihin da ke cikin takawa a hau saman nan duka ƙarairayi ne cikin shi, dan za a ce bisa hanya ya haɗu da manzowa ne suka gaisa, ya tadda manzowa ne can sama yake suka gaisa. Alhali wannan ƙasai da ka gani nan ake halitta mutum, nan yake rayuwa, nan yake mutuwa, nan ake mai hisabi. Baka da hilin da zaka hau sama ka rayu. Alam naj'al al-arda kifatan.
ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا.
Allah ce alam naj'al al-arda, ba mu sanya kasan nan kifatan matattara bace, a haya'an wa amwatan, matattun da rayayyun duk suna nan. Qala fiha tahayuna.
قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون.
Allah ce cikin ta za ku rayu, cikin ta za ku mutu, ciki za a ruhe ku, ciki za a hiddo ku, min haka laqanakum.
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Kai, zaman lafiya ka je ka izala ka kaji. In yi ta kai da shi. In ɗariƙa ka kai da je kai da ita.
Gaskiya.
Amma ka sake ka tare mu kan ka tare jirgin ƙasa.
Gaskiya.
Wala sai dai a bada labari.
Gaskiya ne.
A ce an taɓa yin malam wane, amma an nike shi kuma ba bugu ba zagi. Da aya za mu shahe labarin ka doron ƙasa.
Gaskiya ne.
Yaya, akwai wata tambaya?
To, ga mai ta kira. Assalamu alaikum, suna da inda ake kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, suna da inda ake kira. To, a ci gaba da kira akan ta. Assalamu alaikum, suna da inda ake kira. Assalamu alaikum. Kiran ne idan wani ya shigo muka ɗauka, to muna so mu kara shi ga mikro saboda ba mu kaɗai za mu ji ba, to sai wani ya shigo sai sa bakin ni kaɗai zan ji shi. Saboda haka to, assalamu alaikum, suna da inda ake kira. Suna da inda ake kira, da Allah mai kira yanzu shi haƙuri ya kashe saboda al'umma su ji wanda ke kira a yanzu insha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, suna da inda ake kira.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, suna da inda ake kira.
Haka maka sa nan cikin garin birnin Kano.
To Malam Nasiru, me ya tambayar ka zuwa ga Sheikh Alhaji Malam Yahaya Masussuka ko muƙabala?
Awo, ina ma Malam Yahaya Masussuka fatan alkhairi da fatan Ubangiji Allah ya mai da su lafiya.
To masha Allah, amin summa amin.
Ai, lahi billahi alhamdulillah Allah karatu kowane aka kan aka.
To masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. To masha Allah. Assalamu alaikum, suna da inda ake kira. Assalamu alaikum.
Shi wannan ma Nasiru ya yi fatan alkhairi ne ko?
Eh, ya yi fata alkhairi.
Ta.
Assalamu alaikum, suna da inda ake kira. Assalamu alaikum. Saboda haka masu kiran sai a yi haƙuri, akwai idan kira ya shigo bai mu yi ƙoƙari muka haɗa kiran da al'umma ba, to sai kuma wani kira ya shigo shi ke bata abin. Assalamu alaikum, suna da inda ake kira. Assalamu alaikum. Suna da inda ake kira. Malam Muhammadu daga Fark, me ya tambaya ka zuwa ga Sheikh Alhaji Malam Yahaya Masussuka? To, masha Allah, mai kira da Allah shi haƙuri saboda aji Malam Muhammad. To na Malam Muhammad, me ya tambaya ka zuwa ga Sheikh Alhaji Malam Yahaya Masussuka?
Muna gaida malam kuma karatu ya ci.
To masha To masha Allah, ba muƙabala.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah, to alhamdulillah, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. To masha Allah.
To bari in amfani da wannan dama in mika ga waɗanda duk suke bugowa suna yin fatan alkhairi. Akwai wannan da ka kira sunan shi yanzu, Malam Nasiru ko?
Insha Allah.
To da waɗanda suka kira suka samu suka yi fatan alkhairi, da waɗanda suke ƙoƙari su kira, to bikin.
Assalamu alaikum, suna da inda ake kira. Suna da inda ake kira. To Malam Abdu daga Rini, ka yi haƙuri, akwai kiran da ya shigo ya hana wato a. Assalamu alaikum.
To, suna da inda ake kira. To, Malam Abdu daga Rini, me ya tambaya ka zuwa ga Sheikh Alhaji Malam Yahaya Masuka? To, masha Allah, madalla, yana amsa. To, madalla, amin summa amin. Wannan yayi fatan alkhairi ne, mai kira ya hana a ji sautin shi. To, masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. To, masha Allah. Assalamu alaikum. Suna da inda ake kira. To, Malam Hashimu daga Konni, me ya tambaya ka zuwa Amiru, Malam Amiru, a jaye daga wajen rediyo, yana sawar magana tana dawo mana a ciki. Me ya tambaya ka zuwa ga Sheikh Alhaji Malam Yahaya Masuka? To, masha Allah. Ha? To. To, masha Allah. To. To. To.
Karanta masa aya, karanta masa aya da kyau, yana ji, wa iza kunta.
To. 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 To, da fatan malam ya ji ko?
Eh, na ji tambayar shi.
To, saboda haka mai tambaya, mai kira sai shi haƙuri da Allah har a warware wannan tambaya insha Allah. To, insha Allah.
Yawa, tambayar da yayi na ji kamar wasu ba su ji tambayar sosai ba. Tambayar yayi magana akan ƙasar, cewa to waɗancan mutanen tunda ba ambata kaza suka rage ba, mine ne suka rage, adadin raka'a ko wani abu na abun da suka rage na sallan nan. Karanta masa aye. Wa iza darabtum fil ardi.
وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة.
Allah ya ce wa iza darabtum fil ardi, idan kuna halin tafiya a bayan ƙasa, falaisa alaikum junahun, ba ku da laifi, an taqsuru min as-sala, ku rage sallah, amma ba haka kawai ba dalili ba.
إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا.
In khiftum, in kun ji tsoron an yaftinakum allazina kafaru, kafirai su fitine ku. Yaya?
إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا.
Domin kafirai makiya ne gare ku zahiri. A nan kenan akwai sharaɗin da ke sa a rage sallah. Sai tafiya ta kama ka, ba haka kawai za ka yi ƙasar irin wadda ake yi yanzu. Wani ma motar shi ce, kuma yana cikin halin lafiya, wurin da ya tafi nan bai da matsala komai, ga wurin sallah, ga ruwa, ga buta, ga darduma, ga komai, amma kawai sai ya tashi sai ya zo ya rage sallah. To aiko an faɗi sharaɗi, in khiftum ay yaftinakum allazina kafaru, sai in kun ji tsoron kafirai su fitine ku. Kuna cikin tafiya kan hanya, wurin nan akwai namun daji waɗanda za su iya cutar da kai, a akwai 'yan ta'adda za su iya fitina ku, a akwai 'yan fashin daji, duk dai 'yan ta'adda ne, za su iya fitina ku, a'a ruwan sama ake yi, ba ku da ikon da za ku iya tsayawa ku yi sallan nan. Sannan kuma akwai wani gari kusa, kuna ganin wannan garin kahin ku je lokaci zai hita, to shi ma duk za ku iya rage sallah. To rage sallan nan tana da mataki-mataki. An ɗauko daga rage adadin karatu, rage adadin raka'a, har zuwa rage ruku'u da sujjada da komai Allah ya yi shi. Domin Allah cewa ya yi, idan kuna cikin tafiya kan hanya sai ya zama lokacin sallar ya kama, amma kuma ba ku da halin da za ku yi fakin ma ku rage sallai wai ku yi rabinta, sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce babu laifi, fa in khiftum farijala.
فإن خفتم فرجالا أو ركبانا.
Don haka rage sallah yana da alaƙa da wani hali kake ciki a wannan lokacin. Idan kuna tafiya ne kila kan doki ko kan jaki ko cikin mota, amma ga lokacin sallah yayi kuma bai yiwuwa wannan wurin a tsaya, sai Allah ce farijalan, in a kafa kuke tafiya ku yi sallah kuna cikin tahiya. Riya ta kawai za ka yi a zuci, ga kanan kana alwala, ga kanan kana ruku, ga kanan kana sujjada, ga shirin kana kaza, kawai wannan riya wadda kai a zuci Allah ya amsa.
Allahu akbar.
Aw rukbanan, ko kuma kuna kan tafiya a mota kuke, motar nan ai za ta iya kwana wata ran ta kalli kudu ko ta kalli arewa ko ta kalli yamma, sai ce fa aina ma tuwallu.
فأينما تولوا فثم وجه الله.
Duk inda aka fuskantar da ku to a can yadda Allah take. Saboda haka idan kana cikin riya sallah a zuci saboda bai yiwuwa ku tsaya, sai motar ta kalli arewa ba komai, sai ta kalli yamma ba komai, duk inda ta kalla. Saboda haka Ka ji rage sallah an ɗauko tun daga kan ba ruku'u ba sujjada ba komai ka yi ta kuma an ansa.
Gaskiya.
To don haka za ta ci gaba ne ala hasbi haja, akan gwargwadon buƙata. Matsala ta faru wadda zan iya yin raka'a biyu a madadin huɗu, yayi. Matsala ta faru wadda zan yi gajeren karatu maimakon dogo, yi ƙoƙari rage shi ka samu ka bar wurin.
Ka dai tauye sallah.
Ka dai samu ka rage ta, Allah ya baka dama. Ina fata an gane. To na'am, sai wacce tambaya?
Na, to a ci gaba da kira akan 97 83. To insha Allah. Assalamu alaikum, suna da inda ake kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, suna da inda ake kira.
Wani Muhammadu ne daga nan Adamawa.
To, Malam Muhammadu daga Malama, me ya tambaya ka zuwa ga Sheikh Alhaji Malam Yahaya Masussuka?
Na farko ina kuma barka da zakuwa na ƙoƙari, kuma Allah ya riƙe gaba gida lafiya.
To, amin summa amin.
To kuma ina da tambaya guda.
To, masha Allah, muna sauraron ka.
Bisa kan sallah, ina so a faɗa mana sallah guda nawa ne Allah ya ambata.
To, masha Allah.
Kuma kowace sallah kuma ga nasu lokaci.
To, masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. To, ina fatan malam ya saurare shi, ya ce sallah guda nawa
Na yi tambaya ya ce sallah guda nawa Allah ya ambata kuma wane lokaci?
Kowace yana nata.
Kowane lokaci, wane lokaci ake yin ta?
Gaskiya ne.
To, na farko lokutan sallah ga sunan Allah ya yi bayanin su, shi ma raka'o'in sallah da adadi Allah ya yi bayanin su. Na farko akwai sallah ta alfijir, wa minan laili fatahajjat.
ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Can ya ce maka wa qur'an alfajr.
وقرآن الفجر.
Haka.
إن قرآن الفجر كان مشهودا.
Wato wa qur'an alfajr shine ketowa alfijir, lokacin sallah alfijir. Sai Allah ce inna qur'an alfajr kana mashhudan. Ketowa alfijir. Yawa, to aqimis salata liduluki.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا.
Ƙara mashi da wata min qabli salatil fajr.
من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء.
Salasu.
ثلاث عورات لكم.
Na farko da aka ce aqimis salata, ka tsai da sallah kai Annabi Muhammad. Nan annabi aka ba umarni, kai mai koyi da shi fa sai yi mana. Laqad kana lakum.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Gaskiya.
Saboda haka duk abun da ka ji an umarci annabi yayi, kai mai bin annabi an umarce ka da wannan abu, sai abun da ya zama hususiya ne gare shi.
Gaskiya ne. Mai kira daga Libya
Nan da aka ce wa qur'an al-fajr, kenan ketowa alfijir an yi maganar sallah asuba domin yayi maganar lokaci ne. Sai aka ce kuma liduluki shamsi, karkatar rana, an yi maganar sallan azhar, shi ma lokaci ne. Sannan da aka ce min qabli salatil fajr wa hina tad'una siyabakum min az-zahira, shi ma an ƙara nanata sallar azhar ne. Wa min ba'di salatil isha, shi kuma salatil isha an yi maganar sallar isha'i. Dan haka a wurin zaka samu mana lokaci guda nawa? Guda uku. Sai aka ce wa aqimis salata tarafayn nahari.
وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل.
Innal hasanat.
إن الحسنات يذهبن السيئات.
An zo an yi maka magana gefa biyu, Allah da ya ce a tsaye da sallah. Gefa biyun nan la'asar da azahar. Sannan wasu suna fasara tarafayin nahari a matsayin sallar farko da za a yi da kuma ta ƙarshe, ya zama gefa guda biyu. Kowanne dai sallolin sun shigo a ciki. Sannan sai maganar sallah ta la'asar wadda aka ce Allah ya ce fasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shams.
فسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها.
In aka ce qabla al-ghurub, kafin rana ta faɗi, kai ka san wace sallah ce. Dan wancan ba'dal ghurub ce sallah magariba, wannan kuma qabla al-ghurub, kafin rana ta faɗi, ashe sallah ce ta la'asar. To wannan mun yi magana kan lokuta, inda Allah ya magana lokuta yana da dama, amma mun ɗebo maka wannan domin samun lokutan nan guda biyar. To sai maganar raka'o'in sallah, raka'a nawa ce ake yi, menene adadin raka'o'i?
Shine Allah ya kawo mana adadin sallah raka'a 17 ake yi a kowane wuni. Ya ce mana wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Ƙara masa wata wa aqimus salata wa atuz zaka summa tawallaytum.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Ƙara masa wata wa aqimus salata wa atuz zakata wa ma tuqaddimu.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله.
Ƙara masa wata fa iza ma'anantum.
فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة.
Ƙara masa wata alam tara ila allazina qila lahum kuffu aydiyakum.
ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Ƙara masa wata wa anaqimus salata.
وأن أقيموا الصلاة واتقوه.
Ƙara masa wata wa aqimus salata wa atuz zakata wa atiqur rasula.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون.
Ƙara masa wata wa aqimus munibina ilaihi.
منيبين إليه وأقيموا الصلاة.
Wa munibina ilaihi wattaquhu tukun.
منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة.
Saurara kaji. Da aka yi maganar tsaye da sallah duk inda yake ɗin nan, kamar yadda duk mai karatun Qur'ani ya sani, ba a taɓa kawo ta a matsayin nikira ba. Akwai wani mai ƙaramin ilimi da ya taɓa tambaya ta wata ran, ya ce to malam, ni na ga wani wuri inda sallah ta zo amma ba ta zo da wannan ma'arifa da kuke yin magana ba, saboda ban ga alif da lam ba. Saboda shi ilimin shi alif da lam shine ma'arifa. Ba alif da lam kaɗai ke ma'arifa ba, duk inda ka ga damiri shi ma matsayin ma'arifa yake. Ya kamata ka san wannan. Duk inda ka ga damiri, damirin nan na kafun ne, damirin nan na ha'un ne, ga'ib ne, mukhadab ne, kowane damiri a ilimi a matsayin ma'arifa yake. Ina fata an gane, duk ɗalibin ilimi ya riga ya san wannan. To da Allah ya kawo umarni na cewa ku yi sallah, ya kawo shi sau 17 cikin Ƙur'ani. To akwai inda ya kamata ka tambaya, to raba wadda aka yi, aka ce sallar azahar raka'a huɗu, sallar la'asar raka'a huɗu, magriba raka'a uku, ya, haka ne, isha'i raka'a huɗu, juma'a da asuba raka'a biyu. Akwai abin da ya kamata ka tambaya, to ya aka yi aka raba, wane ne ya ce a raba? Idan aka ce waye ya ce a raba, ai akwai wanda aka aiko da saƙon, shine Annabi Muhammad. Akwai abin da aka ce wurin shi za ku koya, da kun ga yayi abun ku yi shi. Shine laqad kana lakum da muka jaɗa su fi rasulillahi.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Saboda haka aikin da annabi ya zo yi dama ku mutane ku yi koyi da shi, kamar yadda shi ma aka ce mashi ya yi koyi da waɗancan annabawa, fa bi hudahu muqtadi.
أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتدي.
Shi ma wannan abin sa shi aka yi koyi da waɗancan annabawan, ku kuma yanzu sai aka ce ku kuma ku yi koyi da shi. Ashe aikin annabi ne shi yayi abun aka gani ake yi daga nan kuma har zuwa ranar tashin alkiyama. Ina fata an fahimta. Saboda haka wannan shine takaitaccen magana, kuma akwai karatun tuna da muka yi da dama akan wannan, zaka iya zuwa don samun ƙarin bayani. Ya ce yaya tambayar gaba?
Saboda haka insha Allah masu sauraro a ci gaba da kira akan 97. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, suna da inda ake kira? Malam Sa'idu mai zinariya daga birnin Tawa, me ya tambayar ka zuwa ga Sheikh Alhaji Malam Yahaya Masussuka?
Babu tambaya, Allah muna mishi godiya kuma muna mai sanda zuwa kuma muna gaida shi.
To masha Allah.
Allah ya sa mai sauke zuwa Tawa.
To masha Allah. Saboda haka to masha Allah, Alhaji Malam Yahaya Masuka, Malam Sa'idu mai zinariya daga Tawa, Allah ya saka da alkhairi. Sai wani kira insha Allah. Saboda haka masu kira a ci gaba da kira akan 97 83 91 10, 97 83 91 10. Mai kira ɗaya muke jira saboda minti 5 ya rage mana insha Allah ta'ala. Malami na ƙarshe wanda zai zo insha Allah. To, assalamu alaikum malami na ƙarshe. Malami na ƙarshe, kira ya shigo wanda ba za a ji ka ta mikro ba.
Assalamu alaikum.
Bari mai da mai zinariya.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, Mai zinariya.
Malam mai zinariya.
Saboda abin da suke sawar kira idan ya shigo ba za a ji ba, to kira ya shigo, wani kira ya shigo, to ba za a ji ta mikro ba. Muku muna fatan kowa ya ji tambayar da ya yi insha Allah.
So alhamdulillah, na farko akwai Malam Alhaji Sa'idu mai zinariya daga Tawa, yadda ya mana fatan alkhairi, shi ma muna masa fatan alkhairi. Kuma za mu yi amfani da wannan dama dukkan al'ummar Tawa da shi da Alhaji Abu Zaid da sauran 'yan uwa duka muna masa fatan alkhairi. Alhaji Mahmud da kuma al'ummar Yamai, Zandar, dukkan dai ƙasar Nijar waɗanda suke mana fatan alkhairi, mu ma muna yi masu. Kuma waɗanda suka taho wajen karatun nan kowa Allah mai da shi lafiya. Yi fikin wannan wai.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To malami na ƙarshe. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. So a yi ƙoƙari a shiga da kira. Assalamu alaikum, malami na ƙarshe. Assalamu alaikum. Malami na ƙarshe, ya suna da inda ake kira? Ya sunanka? Ya?
Abdullahi ne daga mu wadata nan Gwanni.
Malam Abdullahi, a cikin 'yan mintuna 2 da suka yi muna saura, mu ya tambaya ka zuwa ga Ashek Malam Yahaya Masuka.
To tambaya ta shine akwai wani wanda aka ce yana da mata 32. To shi na ce shin wai akwai wannan ya halatta a yi mata 32 ko kuma bai halatta ba?
To insha Allah malam daga mun wadata, Malam Abdullahi, Ashek ya ji tambaya ka insha Allah.
Wannan
mata 35.
Mata 30 da nawa?
Da biyar.
Da biyar ko da biyu ce?
Da biyu, da biyu ga ƙara.
To wannan na farko zai rage guda 28, ya yi haƙuri ya riƙe huɗu. Abinda Allah ya ce fankihu ma tsaba lakum minan
فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم.
Shi abun farko ana magana kan marayu ne, sai aka ce wa in khiftumu alla tuqsidu fil yatama, sai aka ce to fankihu ma tsaba lakum, ku auri abun da yayi maku daɗi gare minan nisa'i na mata. Farko sai aka ce masna, bibbiyu, ba biyu sau biyu ba. Idan mutane 10 ga sunan, sai aka je can aka tara kwai, aka ce ku je ku ɗauki bibiyu. Lokaci ya ƙare ne?
Lokaci ya ƙare.
To aka ce ku je ku ɗauki bibiyu, huɗu za ka ɗauka ko biyu?
Biyu.
Saboda haka bibiyu da duniya ake, ku je ku ɗauki bibiyu.
Kowa kuma.
Kowa biyu zai ɗauka. Wasu lasa waɗin nan a matsayin aune, ko kuma ku ɗauki uku uku, wa ruba'a ko hurhudu. Sai aka ce wa in khiftum Allah ta'dilu, in ba ku iyawa adalci ko aure ɗaya. Kenan iya daga ɗaya zuwa huɗu Allah ya ba musulmi dama, sai dai lokacin bayi akwai maganan bayi. To akwai yadda za mu ɗan faɗaɗa magana a nan dan dai ba lokaci, sai mu ce sai mun haɗe da ku da daddare bi iznillahi ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi a Sheikh Alhaji Malam Yahaya a Masussuka wanda ya gabatar mana da shiri insha Allah, da kuma Alaramma Malam Salih wanda ya ja baki. Akwai a Sheikh Alhassan Muhammad Lamido, wato khalifar a Sheikh Alhaji Malam Muhammad Usman Dangungu Kaduna, da a Sheikh Malam Yusuf na Dabu Samun Zaria, sakataren watsa labarun wato da'awan Alkur'ani zalla wato Afirka baki ɗaya, da kuma 'yan uwa masoya annabi da Alkur'ani wanda ba adadi, Allah ɗaya san ko mutum nawa suka dafa muna muka gabatar da wannan shiri insha Allah. Sai ni da na gabatar, Muhammad Nazir bin Ja'far, nake cewa da ku ma'asalamu, sai mun haɗu a MGC insha Allah tun daga ƙarfe 8 na dare zuwa ƙarfe 5 na asuba insha Allah ta'ala a can bakin MGC insha Allah. Muna gayyatar kowa da kowa, musulmi maza da mata, har ma da ba musulmi ba, ya zo ya saurari maganar Allah, shine Alƙur'ani. Wassalamu alaikum warahmatullahi, da fatan kuma za a bibiye mu ta shafin mu kai tsaye insha Allah da kallo faɗin duniya a duk inda ake.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.